Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisul 20, hadisi na 20. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, addibu auladakum, ku ladabtar da 'ya'yayanku ko ku ɗabi'antar da 'ya'yayanku, ala thalasi kisalin, akan ɗabi'u guda uku: hubbi nabiyukum, san annabinku, wa hubbi ahli baitihi, da san iyalan gidansa, wa qira'atil qur'ani, da karatun alqur'ani. Fa inna hamalatal qur'ani, cewa mahaddata alqur'ani, fi zillillahi, suna cikin inuwar Allah, yawma la zilla illa zilluhu, ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa, ma anbiya'ihi, tare da annabawansa, wa asfiya'ihi, da zababbun bayinsa. Rawahu Dailami, Dailami ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'anar wannan hadisin, manzo Allah ya ce ku ɗabi'antar da 'ya'yayanku ɗabi'u guda uku. Na farko a cikin ɗabi'un shine san annabinku. To kaga wannan ya kore komai tun da shi ya zo a farko. Shi sa idan aka haifi yaro ana so mu'amala ta kallon TV, ta wasanni, ta koyan magana, ya kasance mai sunan manzan Allah ne yake yawo a daidai wannan tsakanin. In TV ne a samu mai su yaban manzan Allah ya rinka ji yana kallo. Idan magana ne za a bi irin ta wasa, a rinka ambatan sunan manzan Allah a ciki ya rinka kamawa. Shine za ka ga kamar misali akwai wani malami da wani mutum ya zo gidansa. Da ya zo gidan sai ya ji ‘yar ƙaramar yarinya tana la ilaha illallah, ‘yar ƙarama wacce ma koyon magana take. Sai yake mamaki, yana tambayan malamin, sai malamin ya ce mai kowane tsuntsu kukan gidansu yake, saboda ‘yan malam ce aikin malam take yi hailala, shi kuma ƙila a gidan shi ba irin haka ake yi ba. To wannan kaga an koyar da ita wannan san wannan abu kenan. Na farko san manzo Allah za a koya wa yaro ko taya ne, wa hubbi ahli baiti, da san iyalan gidansa. Shine zaka ga kamar misali wayan Hausawa da suke cewa dan binta Rasulullahi. Kaga wannan binta Rasulullahi yara suna faɗa ma ba san wace ce binta Rasulullahi ba. To kaga shi ma wannan dabara ne na saƙa iyalan gidan manzo Allah a wurin soyayyar. Wa qira'atul Qur'an, da karatu alqur'ani. Yaro ya ji TV karatu ake yi, mamarsa za ta yi sallah karatu, in ta juya karatun Qur'ani, ko ta ina dai karatu ya mamaye shi. To wannan shi ke sa ka ga yaro ya taso da kwaɗayin san karatu alƙur'ani da kwaɗayin soyayyar manzo Allah. Amma idan bai da wannan foundation ɗin, za ga ya rasa wannan abin gaba ɗaya da ake mamora. Sai kuma manzo Allah ya ƙara da cewa falalar wannan, cewa mahaddata alƙur'ani suna cikin inuwar Allah. Duk wanda ya haddace alƙur'ani ranar lahira akwai inuwarsu daban, wata cikin annabawa da zaɓaɓɓun bayan Allah manya-manya za a gan shi a ciki. A ce me wannan mahaddaci alƙur'ani. Amma wannan ana fassara shi salo biyu: fa inna hamalatul qur'ani, cewa mahaddata alƙur'ani, ko cewa makaranta alƙur'ani, wanda yake yawan karanta alƙur'ani, shi ma an fassara shi a cikin wannan hadisin haka. Yau malazi, ranar da ba wata inuwa sai ta Ubangiji tare da annabawansa da zaɓaɓɓun bayansa, wannan mutumin za a sa shi saboda ya haddace alƙur'ani ko saboda ya zama makarancin alƙur'ani ko da yaushe.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.